Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaitona, kashi na 15 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Duk maganar da Hajiya Mama take, Sumayya kyam ta zuba mata ido tana nade abin da take faɗa a cikin kanta. Mamaki da dana sani da kuma rashin sanin abin da yake faruwa da mahaifiyar tata. Tsawon rashin mutuncin da ta yi a rayuwarta su suka nuna akan fuskarta. Fashewa ce da kuka tare da gangami mahaifiyar tata. Lokacin da Hajiya Mama ta gama jawabinta, tsawon lokaci da ta shiga cikin halin kuncin da take tunani ita kaɗai ce, ashe ba ita kaɗai ce ba, akwai mahaifiyarta wacce ta fita jin abin da take ji a jikinta. Tabbas wanda ya hainci uwarsa, ku kira shi da mara arzikin duniya da lahira, domin bai biyo ta hanyar neman rabo ba. Mama, wallahi ko da idan Abba ya ce zai amince na zauna a gidan nan, amma hukunci na shine kisa, wallahi zan amince Hajiya Mama. Zan amince ko dan ki gagawa ta ki yi mata ban kwana cikin salama. Da na tafi duniya na ci gaba da na tafi na shiga duniya. Domin auren da ne ba zan ce aure ba, sai dai shiga duniya. Na ruguza miki zuciyarki, daga yanzu bana fatan na zama mai saka ki hawaye a rayuwata, wanda zai saka ki ma sai inda ƙarfi na ya kare. Shikenan, Allah ya sassauta miki jarabawar rayuwarki. Amin Hajiya Mama. Yanzu ina jin koma me zan jure saboda ke. Wallahi a duniyan nan ko da kuwa rayuwa da mahaukaci ne zan yi in dai shi kika zaba. Bana fatan hakan, da sannan Allah zai haskaka miki ke ma a cikin rayuwarki. Shiru Sumayya ta tana ajiyar zuciya, dan a yanzu ji take kashi 80 na kuncinta an cire shi. Tabbas samun mafitar iyaye ta fi komai bayan imani. Daga haka suka share hawayen da yake zubo musu, kowa yana mayar da zuciya. Murmushi Sumayya ta wanda a cikin zuciyarta ya shiga. Rabanta da ta yi irin shi har ta manta. Muhibba ce ta shigo ɗakin bayan Sumayya ta miƙe za ta kama hanyar waje. Yauwa Anti Sumayya, wai ku zo ke da Hajiya Mama, ana kiran ku a falon Abba. Daga haka ta juya ta koma inda ta fito, wai ga Sumayya ta kalli Hajiya Mama, wadda ita ma ita take kallo. Daga mata kai Hajiya Mama ta yi alamar babu komai. Tashi ta yi wanda ta ja zuciyarta babu komai ɗin kuwa. Dan akwai wanda yanzu take jin ya tsaya mata a yaƙininta ko da kuwa menene zai faru. Jijjiga kai ta tare da bin bayan mai ba zuwa cikin falon Abban, wanda dama tun ɗazun idan ta tafi. A bakin ƙofar shiga falon ta tsaya tana motsi da baki da alama da take na neman ƙarfin gwiwa. Duk da da take sai da ta zo shiga kuma sai ta sake tsayawa. Duk gumi ne yake zubo mata gafar gaba. Magana Hajiya Mama ta ji a bayan ta wacce sai sannan ta iso wajen. Me kike a tsaye a wajen har yanzu baki shiga ba? Dama babu komai. Haka babu yanda ta iya ta saka kanta cikin falon da yaran Nasir suka fara haɗa ido, wanda yana kallon ta sau ɗaya ya ɗauke kansa. Shi dama ba sa shiri sosai don gwanda ma ya Ismail wanda yake Egypt. Shi da matarsa Anta Hafsa, saura wata biyu ta dawo ya gama kammala karatunsa, shi kaɗai ne yake shiri da Sumayya a gidan, amma in ka ɗauke shi da sauran sai dai su zauna da ita don babu yanda za su yi. A tsakar ɗakin ta samu waje ta zauna gefen da mai ba take kaɗan, ko ɗago kanta bata yi ba ta fara gaishe da Abban. Abba, ina yini, ya gida? Lafiya. Daga haka wajen ya tsaye. Yana zaune a wajen da matarsa sai Anti Nafi da kuma Anti Hajara wacce ita suke gari ɗaya da Baffa Usman. Tana auren ɗansa, ita kuma ita ce take bin yaya Nasir. Dukkaninsu mamakin haɗuwarsu lokaci guda a wajen Sumayya ta yi, kuma duk ta dalilin ta suka taru. Gaskiya ba ta yi wa kanta adalci ba sam. Abba ne ya gyara murya ta da cewa hakika ni gaskiya na yi niyyar korarki daga gidan nan Sumayya. Lokacin da kika dawo sai dai ya Usman yi min magana tare da roƙa miki alfarma da na barki ki zauna. Magana gaskiya zan barki ki zauna a gidan nan, amma akwai sharaɗi masu yawa. Ina so idan na faɗa miki sai ki zaɓi wanda kika ga yafi miki. Idan kuma ba su yi miki ba, to ƙofa a buɗe take, ga hanya nan zaki iya zuwa inda kika ga yafi miki, kuma kar na sake ganin idan ki har na koma ga Allah. Abba, ina sauraron sharaɗinka kuma insha Allah zan amince da dukkan abin da zaka faɗa. Sharaɗin shine duk wani aiki a gidan nan na goge-goge da kuma abinci ke zaki dinga yi. Gyaran waje ne kawai masu aiki za su yi, saboda kin ce min na taimaka miki na barki ki zauna, to zaki yi aiki a maimakon hakan, saboda har yanzu ban sako daga hukuncin da na zarta a kanki ba. Na bakin cikin da kika sani ina na akan bakana har sai na ga yadda kika dora rayuwarki tukunna. Sannan yanzu kina cikin idda, to zaki zauna a cikin gidan nan ne tsawon lokacin da kike idda.
Kina gamawa a washe gari nake son ki kamo wanda kika fitar a matsayin miji, dan ba zan juri ganin ki ba a gidan nan. Wannan shine sharaɗin, idan kin ga zaki zauna a gidana shikenan. Iya abba, na ji da abin da kace, zan zauna ba zan tafi ba. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙari na waje ganin na yi dukkan abin da kake so. Na gode sosai. Dukkanin wajen kowa tausayin ta yaji har da yayin ta maza, musamman ma Hajiya Mama, wacce rintsa ido kawai ta yi. Sai dai duk da haka abin yi mata daɗi ganin abin bai matsa akan korar Sumayya ba. Daga haka taron ya watse, kowa babu abin da yake cewa sai alhini kawai. Share hawayen idan ta ta yi tare da miƙewa tsaye ta fice daga ɗakin lokacin da kowa ya fita. A tsakar falon ta samu akwatin ta da ta ajiye, kowa yana kallon ta. Babu wanda ya kula ta ta hanyar ɗakin ta. Budewa ce ta shiga da kayanta tana kallon ɗakin wanda ya haɗa uwar ƙura. Abubuwan da ta fara yi tare da komawa ta ɗauko tsintsiya da mofa, dan yanzu dole ta gyara ɓangaren ta, kuma ita ce ma mai gyara ko ina. Zagewa ce ta gyara ɗakin ta da kuwa hakin da take yi saboda rashin ƙarfin jikinta. Sai can wajen yamma ta gama gyaran ɗakin. Matan yayyinta duk sun tafi har da babbar yaya su mace ta Hajara. Ta so ta yi wa Sumayya magana, amma Sumayya ta ƙi yarda, don a sharuɗanta har da kar ta karya doka, idan ta karya korarta za a yi. A baya ba ta tsoron kora, amma tunda ta ji furucin Hajiya Mama akan me za ta ji idan ta shiga duniya yasa za ta jure komai don ta zauna kusa da mahaifiyar tata. Sai da ta gama gyaran tsaf kafin ta shiga wanka. Ruwan zafi ta tara mai zafi sosai ta wanke jikinta kafin ta fito daga banɗakin. Riga t-shirt da zanin ta saka don gudun kar ta tsufar da kayanta, ta san ba yi mata wasu za a yi ba. Saukowa ta shiga kicin din inda ta samu su Fatsuma suna ƙoƙarin dora abincin dare. Sauran tsuguna suka yi da niyyar gaishe da ita, amma sai ta dakatar da su tare da yi musu murmushi. Abin da ya bala'in shigar da su cikin mamaki kenan. Dan Sumayya a lokacin baya ko kallon ta kai a rashin sani sai ka karɓi rabonka a wajenta. Amma wai ita ce take musu murmushi. Tab. Dada Fatsuma, ba sai kun gaishe ni ba. Sannan ku kawai. Ya aiki? Ina so in faɗa muku yanzu ni ce zan dinga abincin ɓangaren nan dukka. Ku an hutar da ku. Har da ke Maladidi, ba sai kin yi goge-gogen falo ba, ni zan dinga yi. Dukkanin su zaro ido suka yi a tare suna kallon ta. Anya kuwa Sumayya kalau take? Shine abin da suka faɗa a ransu. Ita ma ganin hakan ta faɗa da murmushinta tare da jijjiga musu kai alamar hakan ne. Shinkafa ta ɗebo ta tuwo ta fara gyara, wanda ganin hakan ya sa su Fatsuma karɓa da sauri dan su taya ta. Har yanzu jikinsa a sanye yake da al'amarinta. Ita dai banda murmushi babu abin da take musu. Idan ta yi musu tambaya wani su amsa mata, wani kuma su shiru. Da haka har suka gama yin miyar ganyen da kuma tuka tuwon. Tafiya suka yi suka haɗa kayansu domin tafiya gida tunda aikin lokacin ya ƙare. Har sun kai bakin ƙofa Sumayya ta bi su da gudu da kula guda biyu a hannunta. Mika wa kowace ce tare da cewa za ku tafi ba ku ci tuwon ba. Kuma ke Ladidi, baki ji kina son cin tuwon ba ne? Shine kawai abin da suka ce, suka yi godiya. Tana kallon kowa hannunsa har rawa yake suka karɓa kula a hannunta. Dan gani suke kamar idan suka karɓa za ta hukunta su ko ta ci musu mutunci. Bayan sun karɓa ne ta musu murmushi tare da cewa na gode da taimakon ku yau. Kar ku damu, ku saki jikin ku, ɗauke ni kamar yar ku, sai gobe da safen. Daga haka ta juya ta koma ciki, da suka bi ta da kallon mamaki. Koma a kicin ɗin ta zuzzuba a kwanuka inda ya dace. Ta ɗauka tana kaiwa dining har ta gama tsaf. Ɗakin Hajiya Mama ta leƙa tare da ce mata ta gama. To ta ce, daga nan bata sake cewa komai ba. Nata abincin ta ɗauka a plate ta shiga ɗakin ta. Tana gama ta kai kwanon kicin, daga nan bata sake fitowa ba, ta zauna a ɗakin ta. Tana zaune ita ba waya ba ita kaɗai har zaman ya ishe ta ta kwanta. Da safe saboda baccin da ta da wuri tun kafin kowa ya fito ta gama abincin karyawa tsaf. Ta gyara kujerun falon da goge-goge. Tana cikin yini har ta kusa gama su Ladidi suka shigo. Rike baki suka yi ganin aikin da Sumayya ta zage tana yi. Wacce da sai ta kai azahar tana bacci. In ba Hajiya Mama ce ta taka ta je ta tashe ta ba. Dan har jarabawa ta sha yin missing ɗinta akan wannan baccin. Ya dai kuka tsaya kuna kallo na har na gama aikin? Ai breakfast ɗin ma na yi shi. Abu ne ya fito daga ɗakinsa da jaka a hannun shi, da alama wani wajen zai je. Da yake Sumayya ta juya mashi baya bata gan shi ba sam. Sai da ta ga su Ladidi sun durƙusa kafin ta juya. Sauran durƙusa ita ma ta yi, hannunta riƙe da mofa tana gaishe sa. Amsawa yayi lokaci da yana nufa hanyar wajen dining ɗin.
Tun kafin Fatsuma ta je ta zuba masa har Sumayya ta riga ta. Kanta sunkuya take zuba mashi har ta gama bata ɗago ba. Shi kuma bai ce mata komai ba, kamar ma bai santa ba. Abin dole yana ci mata rai, sai dai idan ta tuna da rayuwar da ta yi a baya, wannan rahama ce da ta samu daga Allah. Ɗakinta ta wuce bayan ta gama aikin da ta tabbata ita za ta dinga yin shi kullum. Su kuma su Ladidi suka tafi gyaran gidan. Yau ma daga abincin safen har na rana da na dare a ɗakinta ta ci. Sanda take ɗakinta kuwa ba ta shiga harkar kowa, ko su yara mazam su shigo iyakacinsu da su gaisuwa. Daga nan kuma babu abin da yake haɗa su da ita. Bayan wata ɗaya da dawowar Sumayya gida, komai yana tafiyan mata da sauƙi. Zuwa yanzu ta saba da ayyukan da take, don hatta kayan miyan da abin da ake buƙata ita take gudanarwa. Ayyukan yanzu sun ba sa mata wani iri, ganin tana yin su. Sannan tsakaninta da su Ladidi yanzu shakuwa ce ta shiga. Dan idan babu abin da take can take zuwa gunsi ta hirar duniya har da cewa ana tafawa. Duk da yanzu jikinta ya murmure, fatarta ta ɗan yi kyan gani, amma babu wani abin burgewa tattare da ita. Kullum idan ka ganta da t-shirt a jikinta da zani, ba ta da mai bare huda dan ko biyar ba ta da ita. Salma ce ma ta kawo mata karamar waya da kuma ɗan kuɗi akan ko za ta buƙata. Sai dai ita yanzu ko sha'awar riƙe kuɗi ma ba ta yi, bare saka su a cikin zuciyarta. Dan ta kula su ɗin fitina ce ba karama ba. Yau ma kamar kullum ta gama abincin rana ta kai dani, maimakon ta shige daki sai ta nufi ɓangaren su Ladidi. Dan yau ba ta jin zaman ɗakin kwata-kwata, ga jikinta da take jin shi babu daɗi. Abincinsu ta ɗauka a kicin ta tafi musu da shi har da nata kasan. Su ma suna ganin da suka karɓi kwanan. Ladi ta ce, "Yar uwa, sannu da lekowa. Yau ya muka ganki haka da rana?" "In zaman ɗakin ne ya ishe ni, bana jin daɗi ne. Sannu da zuwa." Abincin suka zuba ana ci ana zance har suka taɓo zancen Ahmad. Gaban su mai ne ya faɗi har sai da ta dafe ƙirjinta. Mamaki abin ya bata ganin yadda abin ya doke ta. Daga faɗan sunansa ma. Kallon Ladidi ce tare da gyara zaman ta ce, "Na jikin ce Ahmad ya zo gidan nan yaushe kenan?" Tab, ai dai ya Ahmad ne yana yawan zuwa gidan nan sosai. Kwanan nan ne ma na ga ya daɗe bai zo ba, wani lokacin ma tare da matarsa Maryam suke zuwa. Ai ta hira a falo kafin su tafi. Tab, ai yana ji da matar nan ta saka matsoka ɗaya a miya. Abu kaɗan zai kalle ta idan muka kai masa abin sha muna gani. Gashi ya zama ɗan gaye na nunawa a taro. Na ma ci fa an ce har plaza shida kwanan nan ma ya buɗe. Sai dai abin tausayin matarsa har yanzu ba ta haihu ba, na san abin yana damun shi sosai. Ki daina wannan zancen Ladidi, ya isa haka, bar na dan shiga ciki. Dan ji nake kamar ciki na ya ɓaci. To kawai suka ce mata kafin ta tashi da sauri ta cikin gidan har tana haɗa hanya. Har zuwa lokacin zuciyarta bata daina bugawa ba. Jikinta ga baki ɗaya ya sanyi. A bakin madubinta ta tsaya lokacin da ta karasa ɗakin tana kallon kanta a ciki. Hawayen da yake zuba daga idanuwanta take kalla ta cikin madubin, hannunta ta kai ta lakace tare da kare mishi kallo. Tabbas hawaye ne, to amma kuma hawayen menene yake zubo mata? Safa da Marwa ta fara yi a tsakar ɗakin tana sakar zuci. Tunda ta dawo gida bata taɓa tunanin Ahmad ba, amma yanzu daga faɗar sunan shi har ta ji wani abu a ranta. Me hakan yake nufi? To me yasa take jin hakan a ranta? Abinda tunda take bata taɓa ji ba. Duk da ta san ba so ba ne, amma kuma wani abu ne na daban. Ko dan kiyayyar da ta yi masa ne take jin rashin daɗin hakan. Inna ran ma ce mahaifiyar Ahmad ta faɗo mata a ranta, yadda matar ta nuna mata so lokacin da take karama da kuma irin halaccin ta gare ta, kwata-kwata ba za a haɗa ta da inna mahaifiyar Muntari ba. Gaskiya ta zalunci kanta da yawa. A ina za ta samu Ahmad har ta nemi gafara abin da ta yi mishi kuwa? Haka Sumayya ta yi rana Ahmad ya faɗo mata a rai, kamar wanda aka saka ta tuna shi ko yaushe, gashi kuma tana son zuwa gidan inna domin ta gaishe ta. Washe bari bayan ta gama abincin safe ta gyara sashen har da ɗakin Hajiya Mama wadda ta hana mu yi gyara mata yanzu ita take yi. Ɗakin ta ta koma ta wanka, ba ta daɗe a ban ɗakin ba ta fito, dan yanzu ba ta wankan ruwan zafi sosai tunda ƙwarin jikinta ya dawo. Sai dai ciwon mara wani lokacin yakan tasan mata idan ta yi aiki ko kuma motsa jiki da yawa. Atamfa ta ɗauka daga cikin kayanta da kuma hijabi ta saka. Komai bata shafa ba don tun watan ta uku a gidan man shafawar ta ya ƙare, kuma ba a ƙara siya mata ba. Yanzu komai ya fi ta daina saka ballanta na kayan ado, don yanzu babu su ko kaɗan a ranta, kamar an cire mata su a rai.
Ɗakin Hajiya Mama ta nufa bayan ta gama shirya domin ta yi mata sallama za ta je gidan su Inna Ramma da Iya. Abin mamaki ya ba Hajiya Mama ganin da ko zuwa gidan ta yi sai ta ga dama take gaishe ta, amma wai ita ce mai zuwa gidanta yanzu wanda rabanta da gidan har ta manta. Bata nuna mata komai ba sai ma cewa da ta ya gaishe ta. Amsa su mai ta tare da nufar gidan. Har direba ya taso zai raka ta, ta dakatar da shi tare cewa za ta tafi da kafarta tunda ba su da nisa sosai. Tafiya take a hankali tana karewa unguwar tasu kallo. Har ta zo ƙofar gidan gabanta ne ya faɗi. Sai a sannan ma ta fara tunanin to me ta zo yi tunda bata zo gidan ba sai yanzu da ta gidansu. Gaskiya hakan da kunya babu yanda ta iya da haka ta mankaɗa ƙofar. Ta shiga bakinta ɗauke da sallama. Iya ce ta amsa wacce ta fito daga banɗaki. Ko da bata nuna sosai ba amma da ganin ta kasan ta yi mamakin ganin Sumayya a gidansu. Duk da labari ya zo musu na mutuwar auren nata, bata sake cewa komai ba sai idanta da taga tana karewa gidan kallo. Ko ba a faɗa ba ta san Ahmad ne ya gyara gidan. Ya sha tiles da kuma fenti mai kyau kasancewar babu yara a gidan sai su kaɗai ko ina fes da shi. Inna Ramma ce ta fito daga ɗaki tare da kallon Sumayya. La mai sunan uwata ke ce a gidan? Ya sa hajiyan to lafiya kalau ina yini a gidan? Gidan alhamdulillah, zo ki zauna mana. Ko ruwa ki sha, sannan ki da zuwa. Da tsiya zan miki amma tunda an tuna da ni shikenan. Kunya ce ta kama Sumayya ganin Inna Ramma bata riƙe ta a zuciyarta ba, duk da kiyayyar da ta nuna a jininta. Lallai Inna Ramma mutum ce wacce samun ta sai an shirya. Maryam ta yi sa'a sirka ba kaɗan ba. Zama ta yi a ɗan tsugune ta ki sakin jikinta musamman da Iya. Tun daga gaisuwa bata sake kula ta ba. Inna Ramma ce ta dawo da jaka hannunta da kofi ta tsiya mata ruwa. Ki ɗauka ki sha mana. Sun kuyar da kai Sumayya ta yi, a'a yanzu uwata ni kike kunya kuma yau? To ni kike kunya ko Iya, mu fa ba baki ba ne. Kin sani ki saki jikinki kin ji kamar kina gida. In dan na abin da ya faru ne ai ya riga ya wuce. Kamar da masu mai jira take sai ta fashe da kuka har da toshe baki. Kukanta ta sha ta koshi tun Inna Ramma tana rarrashin ta har ta shiru, ita ma Iya ta fara saka baki. Haba in nan, ban zata abin ai ya kai haka a wajen ki ba, ki daina kuka haka. Ai ya riga ya wuce kin ji. A iya ko da ya wuce a wajen kowa ba zai taba wucewa a wajena ba, abin da ya riga ya zama wani tabo wanda ya manna kan zuciyata. Sannan ba zai taba gogewa ba, dan Allah na roƙe ku yafe min abin da ne muku. A iya sani na da kuma wanda ban sani ba. Hakika na san na yi kuskure da yawa a rayuwata, har iyaye na ban bari ba bare wasu. Na san ni ma bakin jini ne da kuma bakin fenti a fuskar mutane da dama shi ya ja mana haka. Yi shiru ya isa haka, ki daina faɗan haka kin ji. Komai ya wuce ba mu riƙe ki da komai ba kin ji. Na san ba za ku riƙe ni ba inna, saboda hakan halin ku ne da dattako da kirki. Amma ni dole zan riƙe kaina ko da na so ba kaina farin ciki ba zan iya ba, horo na ne zama cikin wannan halin har na koma ga Allah. Na san Allah halayya ta ba ta da kyau ko kaɗan. Takaici na ɗaya shine yadda na kasa sanin hakan a lokacin baya sai da lokaci ya ƙure mini. Ki daina faɗan haka Sumayya, ki daina haƙƙin ba. Ki daina hana kanki ba kanki farin ciki a nan gaba ko da yanzu. Sannan shawarar da zan baki wajen gyara me kika yi shine ta inda aka hau komai ta nan ake sauka. Sannan ta inda matsala ta fara dole sai an je inda ta fara kafin a gyara ta. Wannan shine shawarar da zan baki, ki je ki yi nazari a kai sosai. Idan har kika samu amsar duk wuyarta, to in kuma baki samu amsar ba, ba za ki gane laifinki ba. Kuma sai inda ƙarfi na kare wajen taimakon ki Sumayya. Rarrafa Sumayya ta tare da rungume Iya kamar za ta maida ta ciki. Dariya abin ya ba Inna Ramma sosai. Dago da fuskar Sumayya Iya ta tare da yin murmushi irin na dattako. To wannan hawayen fa so kike ki bata fuskar ko? Murmushi Sumayya ta tana sharawan a idan ta ce iya kenan. Fuskar kan yanzu ya ai ta zama dameji. Lokacin baya yanga ake yi da ita, amma yanzu wannan fuskar Sumayya bazawara ce, ba fuskar su mu golden girl ba ce. Duk da tana magana tana murmushi, amma daga muryarta zaka san maganar ta doki zuciyarta sosai. Karki ce haka uwata. Mace ba ta kwante sannan ba ta daina yayi sai dai idan ita ta so hakan. Na haka ki rungumi sabuwar Sumayya da kika tsinci kanki a ciki, kuma ki koyi santa da kuma zama da ita kafin kowa ya so ta ya kuma ji sha'awar zama da ita. Jijjiga kai ta tare da nutsuwa tana ɗaukar darasi da su inna suke bata.
Tabbas zuwanta wajen nan ba ƙaramin daɗi ta ji ba, musamman yadda suka sake da ita kamar babu abin da ya faru. Sumayya ta daɗe a gidan kamar kar ta tafi idan sai wasa da dariya ake. Sai bayan ta yi sallah azhar ne kafin ta ɗau hijabinta ta yafa tare da yi musu sallama. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.